Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi magana kan ƙarin farashin man fetur. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta kaddamar da sayar da shinkafa 'yar gwamnati kilogiram 50 ga farashin naira 40,000. Wani masanin harkokin man fetur a Najeriya ya yi magana kan farashin mai a matatar Aliko Dangote. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wani masani harkokin man fetur a Najeriya ya yi magana kan farashin mai a matatar Aliko Dangote. Mr. Harry Adigun ya ce zai yi wahala Dangote ya sayar da mai kasa da farashin kamfanin NNPCL a yanzu. Adigun ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a 6 ga watan Satumbar 2024 yayin hira da Channel TV. Masanin ya ce yawan amfani da dala a harkokin gudanar da matatar shine babban dalilin da ya sa man zai yi tsada. Ya ce man da matatar Dangote ke fitarwa shine mafi kyawu a duniya, wadda dole ne zai saka ya yi tsada. Ina ci gaba da faɗawa mutane Dangote ya ɗauki bashi a dala ba naira ba, kuma zai ci gaba da biyan bashin a dala. Ba zai taɓa siyarwa kasa da naira 850 na NNPC ba kamar yadda ake zato, saboda akwai kuɗi da ake kashewa na shiga da wani kaso na mai, in ji Harry Adegun. Adegun ya ce Dangote yana samun kashi 40 ne na ɗanyen mai daga NNPCL, sannan ya siyo sauran daga Amurka saboda ba zai yi amfani da kala ɗaya ba. Gwamnatin Najeriya ta ce ta kaddamar da sayar da shinkafar 'yar gwamnatin kilo 50 ga farashi 40,000, amma gwamnatin ta ce sai wadda yake da lambar katin ɗan ƙasa da za a sayar wa shinkafar, kamar yadda ministan noma Abubakar Kyari ya bayyana. Sai dai a wata sanarwa da ministan noma ya wallafa a shafinsa na Twitter, bai bayyana cibiyoyi da 'yan Najeriya za su samu shinkafar ba 'yar gwamnati. Tun watannin baya dai gwamnati ta ce za ta karya farashin shinkafa domin rage wa 'yan ƙasar raɗaɗi tsadar a kasuwa. Gwamnatin ta ce tana tanadin shinkafa ton 30,000 ka wadda aka gyara da za ta sayar a farashi mai rahusa. Shugaba Bola Ahmed Tinubu, wadda ke ganawa da 'yan Najeriya a birnin Beijing a China jim kaɗan bayan kammala wasu sabgogin da suka kai sa a ƙasar a hukumance, ya ce ya zama tilas a ɗauki matakin kare farashin man fetur domin haɓaka tattalin arzikin Najeriya. Yayin ganawarsa da 'yan Najeriya mazaunin China, Shugaba Tinubu ya ce Najeriya na kan samar da sauye-sauye kuma muna ɗaukar tsatsauran matakai da ba a taɓa ganin irinsu ba. Misali, za ku ringa samun labari daga gida game da farashin man fetur. Shugaban ya ayar tambaya ko a Najeriya za a iya cimma gaci kuwa a fannin ci gaba kamar China muddin ba a ɗauki sauran matakai ba, yayin da ya ba da misalin da kayayyakin more rayuwa da China ke da su da suka hada da kyakkyawan hanyoyi da wadataccen wutar lantarki da tsabtataccen ruwan sha da makarantu masu inganci. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa burinsu a matsayinsu na shugabannin Najeriya shine su gadarwa yara da zan tasowa a ƙasar yanayi mafi kyau da za su iya tunkaho da shi. Wannan na zuwa ne bayan kamfanin mai na NNPCL na Najeriya ya kara farashin litan mai guda na man fetur zuwa 897 daga 617. Su kuma 'yan kasuwa na sayar da litan mai tsakanin naira 930 zuwa 1200 a gidajen mai daban-daban a faɗin Najeriya. Tun lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya sanar da janye tallafin man fetur a watan Mayun 2023, al'amura suka fara rincaɓewa ga 'yan Najeriya, lamarin da ya hasada tashin farashin kayayyaki tare da ruguje kananun sana'o'i. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.